Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Ina ma kowa murna da wata Ramadan. ‘Yan uwa, yau bidiyon mu ne yau insha Allah ya kawo muku wani application wanda duk mai amfani da waya Android ya kamata ya dinga amfani da wannan application ɗin. Kafin in nuna muku wannan darasin, ina roƙon da idan kai sabo ne a zuwa wannan channel ɗin tamu, kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa. Daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a ci gaba da sanar da ku insha Allah. Idan bidiyon ya burge ku, sai ku danna alamar like. Yan uwa, ku taimaka ku yi ma bidiyon ga like, don saboda a ta haka ne za mu dinga gane yawan wanda suke tare da mu, kuma mu ci gaba da kawo muku darussuka masu amfani. Wannan channel tana ƙoƙari iya ƙoƙarin ta ganin ta kawo muku abubuwa masu amfani wanda za su amfanar da ku insha Allah. To bari mu je cikin darasin namu ba tare da na cika ku da yawan surutu ba. Da farko za ka je kan Play Store ka ɗauko wannan application ɗin, gashi nan AppLock ɗin wannan. Gashi nan wannan application ɗin da kake gani da aka rubuta AppLock ɗin ga. Bari kuma in je in nuna muku yadda za ka sauko shi a saman Play Store. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a wajen comment na farko. Ko kuma idan ba gan shi a wajen comment na farko ba, to kar ka damu. Zan ajiye muku shi a nan wurin saman. Bari in je in nuna muku a inda zan ajiye muku link ɗin application ɗin, sai ku je ku yi downloading ɗin shi insha Allah. Jama'a da dama suna ce mini idan na nuna inda ke da kwai link ɗin application ɗin, sai su ce ba su gani. To yanzu insha Allah zan nuna muku inda nake ajiye muku link ɗin application ɗin, sai ku je ku yi downloading ɗin shi ba tare da kun sha wahala ba. Sai ta yiwa ka je saman Play Store ka rubuta AppLock ɗin, a baka su sun yi guda nawa, ka rasa kowane ne. To yanzu insha Allah zan nuna muku inda zan ajiye muku link ɗin application ɗin. Yanzu kamar wannan bidiyon da kuke gani, to bari in danna ta fara buɗe ku gani inda nake ce muku ga link ɗin application ɗin, sai ku je ku ɗauka ku yi downloading insha Allah ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ɗan jira bidiyon namu ya ɗan buɗe ku gani. Da yake yanayin connection ne, amma yanzu zai buɗewa insha Allah ba tare da.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da
Idan ka kunna bidiyon haka man kana saurare, to za ka diba akan nan wurin, za ka taɓa nan wurin da kake gani nan. Idan ka dafa shi a nan wurin da yake, to idan ka dafa haka, to bidiyon, bayanan duka bidiyon za su buɗe ma duka komi da komi. To da yake wannan ba mu amfani da wani application ba, shi yasa nan da ba ga wani application ba za ka dafa a nan wurin. Ko kuma ina ce muku wajen comment na farko, za ka diba nan wurin searching ɗin ga nan, nan da kuke gani inda nake ce muku ga link ɗin a saman nan wurin. To da yake za a samu bambancin waya tsakanin ta wuri ta kai, za ka yi yiwuwa wajen comment za ka gan shi a nan wurin ƙarshen ƙasa, a nan wurin ƙarshen ƙasa. To a nan wurin za ka diba ka ga link ɗin application. Sannan yan uwa, don Allah ku manta da wannan like ɗin, domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa lallai jama'a da yawa suna tare da mu. To mu je cikin bidiyon namu kai tsaye. Da farko za ka zo ka shiga kan Play Store ɗinka kamar yadda yake na kowace waya. Za ka rubuta sunan application ɗin AppLock ɗin, sai ka danna searching a kan shi. To bari nuna muku yadda za ku rubuta AppLock ɗin, sai ku ɗauko shi application ɗin. Gashi sai ka rubuta shi kamar hakan ga AppLock. Idan ka gama rubuta haka, sai ka danna searching ɗin nan da kuke gani. Idan ka danna searching ɗin, gashi zai ba ku application da dama, suna da yawa. To mu yanzu wanda za mu yi amfani da shi wannan shi ne wanda za mu yi amfani da shi, za mu nuna muku shi. Sai ka taɓa a kan shi. Idan ka taɓa kan shi ka gama, ya gama downloading, ya yi install, sai ka zo sai ka taɓa a kan nan wanda yake na ɗauko shi don saboda kan bidiyon namu ya yi tsafo. Sai ka zo sai ka taɓa a kan nan wurin. Kuma daɗin wannan application ɗin, zai baka damar duk wanda ya taɓa maka waya ya ɗauki foton shi ya ajiye ma shi. Daga zaran ka zo ka ɗaga, ka ga cewa wane ya ɗaga ma waya, ya taɓa maka waya a daidai lokaci kaza, ƙarshe kaza, wata kaza na da kwana kaza, shekara ta 2000 da kaza. To nan wurin da kuke gani nan, da ku ga nan wurin ƙarshen ƙasa ɗin ga set password, ya ce ka sa irin password ɗin da kake so, ma'ana code, ka sa irin code ɗin da kake so ka yi amfani da shi, sai ka dafa a kai. Idan ka dafa a kai, to bari nuna muku. To mu za mu yi amfani da Z ƙarama. Gashi kuna gani, wannan ita nasa. Ya ce mu sake maimaitawa, sai mu sake maimaitawa.
Gashi yanzu idan kun lura, can ya ce mana yayi. To sai idan ya gama, sai ka zo sai ka danna wurin da aka rubuta done ɗin nan, nan wurin. Sai ka zo sai ka danna done ɗin wannan. Idan ka danna done ɗin wannan, sai ka zo sai ka taɓa allow nan wurin kenan. Sai ka zo sai ka taɓa allow. Idan ka taɓa allow, zai ce ka ba mu application ɗin damar yayi aiki a saman wayarka. To yanzu wannan shine application ɗin. To yanzu za mu ba application ɗin damar yayi aiki a saman wayarmu. Gashi nan wurin. Sai mu dafa a kan shi. Idan mun dafa a kan shi, zai nuno mana da wannan fuskar. To sai mu zo sai mu kunna shi a nan wurin. Sai mu kunna application ɗin kamar haka. To yanzu haka mun ba mu application ɗin dama aiki a wayar. Waɗannan kuma da kuke gani, gallery, Facebook, email, Google Play Store, YouTube, WhatsApp, Instagram, already duka code ɗin ya riga ya hau a saman kansu. Sai wannan zaɓukan kuma kuke gani, bari in koma baya nuna muku. Za ka zo ka taɓa nan wurin da kake gani wajen ɗigo-ɗigon nan guda uku da suke nan wurin gefe. Sai ka dafa shi kamar haka. Idan ka dafa shi kamar haka, za ka taɓa wannan zaɓin na biyu. Wannan zaɓin na biyu. Idan ka taɓa wannan zaɓin na biyu, zai nuno maka wannan. To wannan ɗin abubuwan da yake nuna mana kamar theme theme ne, kamar irin couleur ɗin da kake so ka hauda musamman fuskar shi application ɗin. Sai kuma wannan zaɓi na uku da kuke gani, wannan zaɓin na uku. Wannan bari mu shige shi ma ku gani. Idan ka shige application ɗin, yanzu idan kun lura a can wurin, wannan ita ce fuskar application ɗin wannan. To za ka iya gayyara shi zuwa nan da nan wurin da nan da dai duka da sauransu. Kaga wannan zaɓin ga na farko da kuke gani, wannan zaɓin na farko mutum zai iya gane eh lalle wannan abin gan wannan akwai security a cikin shi. Amma to idan ka ɗora wannan ko wannan ko wannan ko wannan ko wannan calendar ɗin, mutum bai iya gane ya ce wannan abin gan wani code ne na tsaro.